Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuci, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Bilal, it is your apple. Ai sai ya ji kamar ba a jikinsa yake ba. Apple, what about apple? Me ya same ta? A ruɗe ya kalli yayan nasa. Riƙe sa Lukman yayi ya ce, "Calm down, kid bro, calm down." Bincikewa yayi ya ce, "How can I calm down, yaya? Look how it is about apple." Ya ida yana mai zazzaro wa yayan nasa idanu kamar zai dake shi. Ba laifi Bilal akwai zuciya, sai dai ba kasafai yake yi ba sai in tura ta kai bango. Don haka babban yayan dai shine ya riƙo sa yayi supporting ɗinsa zuwa ɗakin baby doctor. Komawa da baya yayi ya jingina da bango yana kallon twin sister ɗinsa. Kwanaki biyun nan sam baya jin daɗin jikinsa, kawai shiru yake yi bai sani ba. But yana ta having strong feeling, very strange feeling marasa kyau da bai san dalili ba. Me ya same ki? Sai ga Bilal na kuka kamar ƙaramin yaro. A hakan bai ga brother in-law ɗinsa ba. Rungume shi yayyen nasa suka yi suna rarrashin sa, kasa tambayar ba'asi yayi sai kuka. Da ƙyar ya nutsu ya sarara da kukan da yake yi. A nan yayyen shi suka sami attention ɗinsa, suka sanar da shi abin da ya faru. Kasa motsawa yayi, haka ya ci gaba da zama a wurin. A ɓangaren su Bahajatu kuwa, ƙarfe 9 na safe ta tashi, sai ta yi tozali da yayanta Hakim yana ta shishsheƙa. Duk tunaninta ya tafi akan iyayensu ne wani abin ya same su. Shaf bata yi zaton bayanta ne ba, don ta san lokacin tafiyar su bai yi ba. Kuma a jiya misalin 3:30 na yamma suka yi waya da Bilkisu, don haka sam bata saka a ranta cewar har sun dawo ba. Abin ya firgita ta shine lokacin da ta yi arba da yayanta rai a hannun Allah, sam baya numfashi kamar yadda ya kamata, sai ta zube a wurin ta shiga zabga kuka kamar wacce ta rasa iyayenta. Wai yayanta ne da gaske ke kwance kamar ba mutum mai rai a jikinsa ba. Kiran Bilal ne ya shigo wayarta, ko da ta gani sai ta kasa ɗauka, don haka ya ci gaba da kira har dai ta ɗauka, ta fashe mai da kuka mai taɓa zuciya. Gaba ɗaya babu mai rarrashin wani, don daga gidan Dr. Muhammad Suleiman har nan gidan Dr. Mahir Mahmud kowa na cikin halin tashin hankali na abin al'ajabin da ya same shi. Har daren nan suna a haka, banda Lukman ya sanar da yayansa akan su tafi airport ɗauko iyayensu dan jirgin su na iya landing, shine suka taho airport ɗin. Ɗaga shi daga jikinsa yayi yana tambayarsa inda yaran suke. Cikin saƙewar jiki suka sanar da su, a nan suka rankaya suka tafi gida. Dama Dr. Hussein ne yake kula da Dr. Z ɗin yayin da aka gama bashi immediate care ɗin da ya kamata. Matarsa na gida, don tun da suka iso bai tafi gida ba, matarsa ce ta tafi gidan, kuma sau uku tana zuwa duban su kafin daren su tafi tare da shi akan anjima zai dawo in za ta tafi da su Dr. Z ɗin. Da suka iso gida lamarin ba a cewa komai, don Hajiya Madina kasa furta komai ta yi, ta yi shiru. Duk tsoron duniya ya gama cika ta, ta rasa ta ina za ta fara. Waye wa ‘ya'yanmu wannan aika-aikan? Da waɗannan tambayoyi a ranta ta ci gaba da zaman kallon ɗanta wanda kaf wurin ba wanda bai ji tausayinta ba sai mara imani. Tunane-tunane Dr. Suleiman ya rinƙa yi dai har ya sami current hit ɗin akan cewa babban likitan da ya kamata ya ga Dr. Z ɗin baya nan, ya yi tafiya kuma ba dawowar nan kusa ba sai bayan sati 2, don haka an ba su hanyoyin da za su bi don kula da marasa lafiyar har lokacin da Dr. Z ɗin zai dawo. Don kai shi wani ƙasar baya tsarin su, they believe more akan German ɗin don ya san aikinsa sosai, shi yasa suka amince za su ci gaba da kula da shi a gidan har dakta ɗin ya dawo. Komai da yake gudana a gidan na jin daɗin rayuwa ya tsaya musu cak. Ga Bilkisu sai dai ta farfaɗo na mintuna kaɗan ta koma. Nata ma da sauƙi akan na Dr. Z da tun da aka ɗauko shi in banda allurai da ake ɗura mai sai body care da ake mai, sam baya sanin ana mai har tsawon sati 2. Bahajatu ce zaune tana kallon Bilkisu kamar ta kira ta ta amsa, sai dai ba halin yin haka. Hawayen da ya gangaro mata ta goge don bata san ranar gogewar baƙin cikin nan nasu ba. Ga can yayanta a kwance, nan babbar aminiyarta twin sister ɗin saurayinta na kwance. Bata san dama da hagunta ba sai dai a juya ta. Tana tunanin nata sai ta ga an fara fita da kayan su, alamun tafiyar dai za a yi da su. Share hawayenta ta yi yayin da Hajiya Madina ke zaune cikin ɗakinta sai risgar kuka take yi.
Ɗanta ne a kwance bai san inda kanshi yake ba har tsawon sati 2. Kasa rakiyar ta yi, sai dai Hajiya Zinat da ta yi dauriyar tafiya tare da su Dr. Mahir da Dr. Muhammad ɗin. Su ne za su tafi tare da yaran can ƙasar kafin daga baya iyayen mata su biyo su. Ko da jirgin su ya tashi, Hajiya Zinat ta dawo gida. Kasa shiga gidan aminiyar tata ta yi, don ita kanta tana buƙatar samun sararin fitar da abin da ke damunta a zuciyarta. Don sati 2n gaba ɗaya bata samu ta zubar da hawayen da ta tara a cikin idonta ba. Don haka bata bari kowa ya san ta dawo gidan ba, ta shige toilet ɗinta ta shiga yin kuka mai cin rai. Suna zaman zaman su na jin daɗi da kwanciyar hankali, outreach ɗin nan yayi interfering ɗin 'ya'yansu. Wannan masifa da me ya kama? Can gidan Dr. Mahir, Hajiya Madina na kan rizgar kuka, nan ma gidan Prof Hajiya Zinat na nata kukan. 'Ya'yansu duk sun rasa sukuninsu. Su ma ɗin daga azumi sai ibada, babu wani rayuwar farin ciki da suke yi. Don suna gani farin ciki ya ƙaurace musu kenan har abada. Ba ta kan criminal ɗin suke ba, ta lafiyar 'yan uwansu suke kafin su koma kan wanda ya janyo musu wannan baƙar tarihin a cikin zuri'arsu. Tunda aka fara waɗannan matsalolin nasu Dr. Z da Baby Doctor, ko kusa Dr. Aslam bai da labari, bai sani ba. Kuma ba wanda ya sanar da shi don ba ta kanshi ake ba, kuma dama ba wayar kirki suke yi da ita Baby Doctor ɗin ba, ko da kuwa tana daidai gaɓar da akwai sabis ɗin. Ya yi nasarar kiranta, to ba ɗaga kiran take yi ba, sai dai ta ƙyale don mugun mugun haushinsa take ji, haka kawai ta tsani ganin lambarsa. Wata Alhamis ya shirya na musamman ya tafi gidan su Baby Doctor don sanin ko ana jin labarinsu. Don fashi ya ƙudiri aniyar cewa da zarar sun dawo daga outreach ɗin zai mata magana a turo kawai a yi. Don shi babu ranar Allah ta'ala da zai wayi bai ji son bebin ya daɗu a ran shi ba, don gaskiya bai taɓa soyayya ba, bai san yadda ake yin ta ba. Shi yasa da ya fara da Baby Doctor yake jin in bai mallake ta ba to lallai akwai matsala. Duk rashin bashi muhimmancin da bata yi bai dame shi ba, hasali ma gani yake duk cikin so ne, don bata da baki a wurinsa, komai ta daidai ne. Ba ta laifi a cewarsa ma, in suka yi auren za su saba ne kaɗan kaɗan. Bayan zuwansa ne ya ji labarin ai ƙalau suke kuma ba wani matsala ko damuwa, kawai rashin samun lokaci ne. Hakan sai ya haddasa masa tunane-tunane marasa kan gado da fasali. Sai yake ganin yanzu shikenan tana can tare da Dr. Zain abokin hamayyarsa, suna can tana faman yi mai murmushi. Sai ya ji wani baƙin ciki da ɓacin rai duk sun ziyarce shi. Shi ne ya sa ma tun fari bai amince zai bi su ba, ai da ya ce shi ma zai tafi don he is sure that Bilkisu is not well secured with Dr. Z. Hakan ne ya sa ya yanke shawarar da dawowarsu zai saka mahaifinshi a gaba a yi mai yiwuwa, don yana ganin rayuwar Turai da yake kan turbar yi ba zai kawo mai hanya mai ɓullewa ba, domin kuwa cutuwa yake yi don shi jiranta yake yi ta fara son sa, amma shi abin ke nema ya fi ƙarfin tunaninsa. Don maimakon ta faɗa trick ɗinsa sai ya ga kamar ƙara ɓata lokacinsa ya yi na baje kolin soyayya da Dr. Z. Duk matsalolin da ya faru ɗin nan, kama daga gida ya faru a koma har dawowarsu gida na tsawon sati 2 ɗin nan har tafiyarsu Germany bai da labari, don kafin nan mahaifinsa ya tura shi zuwa ƙasar Oman domin yi mai wani babbar assignment wanda hakan zai ɗauke shi sama da wata guda har ma da ɗoriyar sati 2. Bai so ba, but ya tafi da zummar in ya dawo zai sanar da mahaifinsa komai, don shi ya matsu ya mallaki Bilkisu. A nan gida kuwa, bayan tafiyar su Dr. Mahir da Dr. Muhammad, Hajiya Zinat da aminiyarta Hajiya Madina sun ci kukansu sun ƙoshi, 'ya'yansu duk ba sa cikin sukuni. Aka rasa wa zai tsawatar wa wani, don babu ranar gogewar wannan baƙin babi da ya buɗo musu har sai ranar da Allah ya sauƙi zai ziyarce su a zuri'arsu. Misalin ƙarfe 7 Hajiya Zinat ta fito cikin shigar doguwar rigar abaya silver milk da mayafinta ƙarama ta yafa, don ba su yarda da hadisin bononon mutane ba cewa don ka hayayyafa ka yi jikoki shikenan ka tsufa. Don gudun kalmar tsufar ma yasa suke hole rayuwarsu, su je can ƙasar su je can ƙasar, don fa ba su yarda sun tsufan ba. In ya kama ma wani tafiyar har da surukar Hajiya Zinat ake yin shi tun kafin ta samu ciki, sai su ce ai ciki baya hana jin daɗin rayuwa. To ko da ta haihu ma Zara ta kai 8 months tare ake tafiyar da ita da babanta, in suka tafi a miƙa ta a hannun nani, su kuma su hole rayuwarsu. A cewar Hajiya Zinat, idan har zina ma Jamil waɗannan abubuwa to tabbas babu wata macen da zai kalla ta burge shi, don matsalar matan arewa ne na wai dan kayi aure an gama amarci an samu ƙaruwa shikenan sai mace ta mai da kanta babbar ƙarfi da gadara. To ita bata amince da wannan huɗubar ba.
Ta fi yarda da rayuwar jin daɗi don shi ta sabar wa Prof babu inda ta rage shi. Hakan ya sa ta dinga juyo surukar tata a jiki tana koya mata techniques ɗin har dai ita ma ta hau kan karatun. Dan Zee ba baya ba ita ma, don kuwa ba ta son sunan kishiya. Ganin hakan ya sa Hajiya Zinat ta daɗa dulmiya ta tsundum cikin rafin ƙwato 'yancinta a wajen mijin nata, yadda babu ma inda zai yi ya ji in ba Zee ba to kowace mace mujiya ce a gare sa. Ta yi nasarar yin hakan don a halin da ake ciki kan bayan kasancewarsa soja ba yi da lokacin kansa, to mace ma in ba matarsa ba ba shi da tabbacin cewa akwai wacce zai iya kallo ya kira da matarsa. Bilal, zo ka raka ni gidan amminku, cewar Hajiya Zinat da take ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Miƙewa ta yi daga kan sofa da yake kwance kamar mara lafiya ya ce, to mu je Umma. Daga haka suka fita daga gidan. Da ke gidan nasu tsakaninsu ba wani nisa ne da shi ba. Sai ba su yi wani doguwar tafiya ba suka iso gidan su Hajiya Madina. Ko da suka shiga ba su ci karo da kowa ba a tsakar gidan saboda yanayin rayuwar da ta juya wa jama'ar gidan. Straight babu dogon juye-juye suka shiga main apartment ɗin Hajiya Madina, inda a nan ma bata sauya zani ba don babu kowa a falon. Ce mai ta yi ya jira ta, ita kuma ta shiga cikin ɗakin Hajiya Madina da ke can sama. Sallama ta yi ta ji shiru, ta kuma yi ta ji shiru, sai ta tura ƙofa ta shiga bata ganta ba. Ta kuma doka sallama, still ba response, sai ta ɗan jiraye ta na wasu lokutan bata ji motsinta ba. Hakan ya sa ta nufi sashin ban ɗakin, aiko ta yi arba da Hajiya Madina kwance ƙasan tiles ɗin ban ɗakin kamar dai a sume. Da sauri ta ƙarasa ciki ta shiga kiran sunanta tana jijjiga ta. Madina, Madina, ki tashi. Me kika yi wa kanki? Madina, ya zaki yi wa 'ya'yanmu haka? In ba ki da ƙarfin yi musu addu'ar samun lafiya, wa zai musu? Madina, ki tashi dan girman Allah. Abin duniya duk ya ishe ta. Ga damuwar 'ya'yansu, ga Hajiya Madina da ke a sume. Ba ta yi tunanin yayyafa mata ruwa ba sai da ta ga da gaske ba farfaɗowar za ta yi ba. Sai ta yi wuf ta ɗebo ruwa ta zo ta yayyafa mata, numfashi ta ja kafin daga bisani ta farfaɗo. Ta buɗe idonta sai kuka kamar me tana ta surutai. Ɗana Z, Zinat, kin ga abin da suka wa ɗana ko? Kashe min shi suke son yi, bai musu komai ba, daga taimako sai su lahanta min shi. Ba fa rigima ne da shi ba, bai da hayaniya, aike shaida ce. Yanzu a ce mutum da ransa tsawon sati 2 bai san inda kansa yake ba, yana duniyar amma gangar jikinsa ne kawai tare da mu, zuciyarsa da rayuwarsa baki ɗaya ba su tattare da gangar jikinsa. Me suke son yi min? Me suke nufi da ni? So suke su tona min asiri? Ɗana Z na mawuyacin hali Zinat, ya zan yi? Maganar ta gaba ɗaya abin tausayi. Gaba ɗayansu suna cikin halin kulawa, amma haka dole ta dinga rarrashinta, tana gaya mata gamsassun hujjojin da za ta iya dogaro da su da kuma yin addu'a. Nan ta samu ƙwarin gwiwa wanda Hajiya Zinat ke da ragamar yin wannan ɗin, don haka riƙo Hajiya Madina ta yi suka fito zuwa bedroom ɗinta suka zauna. A nan ta shiga bata magana da insha Allah zai farfaɗo kuma zai koma kamar yadda yake da. Mu ci gaba da yi musu addu'a, cewar Hajiya Madina tana share hawayenta. Daga haka kiran Dr. Muhammad Hajiya Zinat ta yi don sanin halin da ake ciki. A can falon ƙasa zuwa zaman Bilal babu jimawa sai ga giftawar Bahajatu har ta wuce sai ta dawo da baya. Ta ga aful ɗinta ne ta shigo falon tana takawa a hankali har ta iso gab da shi. Ta kirawo sunansa, Aful. A ɗan firgice ya ɗago ya kalle ta sai ya sauke ajiyar zuciya yayin da ta zauna kujerar da ke kallonsa. Tana son samun nutsuwa don ta lura tashin hankalin da yake ciki yana son fin nata. Aful, yaushe ka zo ban sani ba, baka kira ni ba. Ƙura mata ido yayi kafin ya ce, Umma ce ta ce in rako ta shine muka zo. Shiru da ya ratsa wurin har dai Bahajatu ta gaji ta fitar da abin da ke damunta. Apple, mun shiga tashin hankali a ɗan wannan yanayin, na gaji da enduring matsalolin nan, na gaji da wannan wahalar Apple, ban saba ba. Har sai yaushe yayi Zaid da Bilkisu za su farfaɗo? Har yaushe za mu ci gaba da zama cikin wannan wahalar da tashin hankalin? Apple, I'm sick and tired of all this problem. Gashi tun da abin nan ya faru Ammi ba ta fa cin abinci, ɗazu na kai mata sai na ganta shiru. Na yi magana har na gaji bata amsa min ba, haka za mu ci gaba da zama Apple? Da kuka ta kai ƙarshen maganar wanda ya sanya shi jin duk jikin shi ya yi sanyi. Shi ɗin ma dan dai namiji ne, amma da sai ya riga ta ma yin kukan. Dan Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyar shi. Da shi ya san hukuncin da zai ɗauka akan dukkan wanda ya aikata wannan aika-aika. Tashi ya yi daga inda yake ya dawo kujerar da take ya kalle ta ya ce, "Wai Apple, ya ina raye ban ga me saka ki yin hawaye ba." Saka bayan hannunsa ya shiga share mata hawayenta, ita ma tana sharewa, wasu na fitowa. Daga ƙarshe ma kasa zaman falon ta yi, sai ta miƙe ta yi hanyar ɗakinta tana jin ranta na suya don abin sabo ne fil a ranta.
Ba ta jin zai kankaru har sai an bi an yi maganin wanda ya haddasa abin. Shi ma barin gidan yayi ya koma gidansu, sai ga Bilal na kuka, kukan sosai ba na wasa ba, don abin na taɓa mai zuciya. Nan yake faɗin, yanzu wanda ya aikata musu wannan aikin, me suka yi masa da ya aikata musu wannan abin? Ya ma suka haɗu da shi, kuma me ya haɗa su har suka aikata mai hakan? All these questions have no satisfactory answer. Don haka ya ci gaba da kukan shi yana ƙudurin abubuwa daban-daban game da lamarin. Da isar su motar asibitin ta kwashe su, ba su tsaya a ko'ina ba sai asibitin, inda aka shiga da su separate room. Shi aka yi da shi sashin emergency care room, ita kuma aka shigar da ita unconscious and lethargic room, yayin da su Dr. Mahir suka tsaya a waje. Da fari dai an saka shi ne a wani incubator ne wanda zai taimaka ya yi monitoring internal organs ɗin, kama daga waɗanda suka samu hatsari da waɗanda suke facing threat. An saka ne ya yi monitoring ɗinsa na tsayin kwanaki 4 zuwa 5. Ta nan ɗin zai riƙa receiving ƙananan treatment wanda ba zai taɓa lafiyarsa ba har dai a gano ainihin matsalar. A nata gefen kuwa, ko da suka gwada farfaɗo da ita, ƙin farfaɗowa ta yi, don haka ana tsammanin ta samu trauma da ya taɓa brain ɗinta wanda ya yi sanadiyyar shigar da temporal coma. Muddin ana so ta farfaɗo, to sai an yi vibrating ɗinta sosai, don haka an saka ta under electrification machine yana jijjiga ta kaɗan-kaɗan. Ɗan speed ɗin machine ɗin is slow. Bai kai normal range speed ɗin ba, bare a ƙara shi ta yadda zai jijjiga ta sosai. Feedback aka ba su Dr. Muhammad, aka kuma sanar da su cewa as soon as 4 days ɗin suka cika kuma an sami abin da ake so, to za a yi proceeding, amma in aka san haka sai an kuma saka shi a wani mashin ɗin don ya mai differential test. Ita ma aka musu bayanin nata, da haka suka rabu. Daga nan suka nufi intensive care room ɗin da aka saka shi. Gashi nan dai a kwance, jikin kamar mai isasshiyar lafiya, amma duk electric ne ke juya jinin jikin shi. A halin nan kuka ne kawai iyayen ba su yi ba, suka mai addu'ar samun lafiya suka koma part ɗin baby doctor. Ita ma dai kwancen take da maƙalallin electrode a kanta. Gaba ɗaya wayoyin saka kuzari ne a jikinta, sai monitoring machine da ke reading state of wellness ɗinta. In yayi sama yayi kamar zai dawo ƙasa, sai yayi pumping electric current wanda yake taimakawa wurin girgiza ta. Suna kallon first move ɗin suka juya baya, don ba wanda zai iya kallon mawuyacin halin da take ciki. At least ita tana da chances of surviving kusan 89 by 90 a kan shi da ke da 45 by 50 of surviving, amma a zahiri condition ɗinta ya fi nasa ɓaci, shi complete coma yake, ita temporary coma ta shiga kenan. Shi dama nashi condition ɗin ya fi ƙarfi, but ita duk ta fi wahala. Zama suka yi a kujeran da ke kallon ɗakin nata suna kallon ta time to time. Da zarar electrode ɗin zai bada electric current sai su sauke kansu ƙasa. A haka a haka har Dr. Muhammad ya ji ƙarar kiran matarsa. Ya ɗaga wayar tare matsawa nesa da Dr. Mahir don kar ya tayar mai da hankali. Ina Hajiya Madina? Ita ma matsawa ta yi ta amsa mai da tana ciki, me ya faru, ya ake ciki? Ɗan shiru ya yi kafin ya warware mata komai. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "To Prof, mu ma muna hanyar zuwa, ko nan da 3 days ko kuma 4 days. Don Hajiya Madina ba ta cikin hayyacinta. Ɗazu da muka shigo ni da Bilal, wallahi a sume na riske ta, sai da na yayyafa mata ruwa kafin ta tashi. Ko da ta tashi ma da maganar zai ɗin ta farfaɗo. Prof, ina tsoron kar wani abin ya faru. Allah ya kiyaye, ina ganin zai fi in tana ganin shi." Hajiya, to me kike ganin zai fi? Shiru ta yi kafin ta ce, "A gani na zuwan namu shi ya fi, but kafin nan kun sanar da Afzal kuwa?" A'a, ba a gaya mai ba don ba mu san a yadda zai ɗauki maganar ba. To ku bari ni zan kira shi yanzu don ya kwantarwa da Hajiya Madina rai. In ba zai shi yana iya dawowa ya yi ƙoƙarin da zai yi don ta sami sauƙin raɗaɗin da take ji a ranta. To in kin ce hakan ba zan ja ba. Bari na je, sai mun yi magana gobe. To sai an jima. Ajiye wayar suka yi, ta koma ciki ta ci gaba da rarrashinta har sai da ta ɗan samu sauƙi. Sannan ta sallame ta akan washe gari za ta dawo. Godiya sosai ta mata da kulawarta gare ta. Daga ƙarshe suka ma 'ya'yansu addu'ar samun lafiya. Da suka fito sai bata ga Bilal ɗin ba, hakan ya tabbatar mata da cewa gida ya tafi, sai ta wuce zuwa gidan. Da zuwanta ɗakin Bilal ɗin ta fara shiga, inda ta gan shi zaune a ƙasa, hawaye duk sun bushe akan fuskarsa. Yana scrolling pictures ɗinsu shi da twins ɗinsa. Ba hawayen da ke fitowa, amma da gani ka san kukan zuci yake yi, don haka har ta tsaya a bakin ƙofar bai san ta zo ba. Ta shigo ta dafa kafaɗarsa, sai a nan ya juyo ya ce, "Umma, yaushe kika shigo?" Yana yunƙurin ɓoye wayansa, bai san ta gama gani ba, sai ta ɗan murmusa ta ce, "Let it be, my boy. Na gani, just pour out," ta faɗa tana mai kwantar da shi akan kafaɗarta.
Ya shiga rizgar kuka. Bata hana shi ba don shi kaɗai ne solution ɗin halin da yake ciki. Haka ya sha kukan shi don ya manta cewa shi namiji ne. Ya yi mai isarsa har ya yi shiru ya shiga tambayarta. Umma, Apple za ta warke aiko? Sai tausayinsa ya kama ta. Mutumin da kullum a cikin raha da fara'a yake, amma yau guda ya zauna in ban da kuka babu abin da yake yi. Bilal, za ta warke, za ta dawo gare mu kamar ma bata taɓa yin rashin lafiyar ba. Abin da nake so da kai shine ka tafi ka yi alwala, ka zo ka yi nafila, ka yi wa ‘yar uwarka addu'ar samun lafiya, don a halin da take ciki addu'ar mu kaɗai take buƙata a yanzu, ba kukan mu ba, don ba zai yi mata amfani ba. Alama ya mata da kai kafin ya miƙe ya nufi toilet duk bai da kuzari. Ya yi alwala ya fito ya shimfiɗa sallaya ta fita. Bata tsaya ko ina ba sai part ɗin Lukman. Shi ma samun shi ta yana nafila. Don haka ta ja mai ƙofar ta fita ta nufi sashen su a inda ta tabbatar za ta samu privacy ta zauna ta yi dialing digit ɗin Afzal. Ringing uku huɗu ya ɗauka da fara'arsa ya ce, "Assalamu alaikum Umma." Kamar ta yi kuka haka ta ji, sai ta daure ta amsa mai da "Wa alaikum salam ɗan Umma, ya kuke a Canada?" "Umma, lafiya ƙalau, da fatan dai an dawo gida ko?" Yayi maganar da teasing tone. Sai ta ce, "Afzal, ka mai da mu kakanninku ko?" Yayi dariya ya ce, "To Umma, in ba mu yi da ku ba da wa za mu yi?" Sai ta ce, "Babu Afzal, yanzu dai kana ina?" Sai ya ɗan yi jim kafin ya bata amsa, "Umma, ina gida, but insha Allah ina son dawowa nan da sati guda saboda ina ji a jikina kamar Ammi is missing me." Jin haka sai jikinta ya yi sanyi. Dama tsakanin ɗa da mahaifi akwai strong bond da ke taimakawa wurin sadarwar su, wanda in ɗaya na da damuwa ɗaya zai iya ji a jikinsa, especially uwa. Don haka ta nutsu ta warware mai komai sannan ta ɗora mai dalilin kiranta. Iya ƙololuwar tashin hankali ya shiga bayan ya saurari abin da aka sanar da shi, sai ya ce da ita, "Umma, ina hanya gobe insha Allah. Su kuma Allah ya ba su lafiya." "Amin, sai Allah ya kawo ka Afzal, Allah ya kare ka ya tsare." "Amin Umma, sai da safe." Zama ta yi tana tunanin yanayin rayuwa. A ɗan satuttuka kaɗan da suka shuɗe su ne a London cikin kwanciyar hankali, ba su da damuwa ko matsalar komai, sai gashi kwatsam suna tsaka da jin daɗin su ƙaddara ta sauko musu. Da wannan tunanin ta daure ta yi alwala ta yi sallah, ba ta rintsa ba don ta san tana buƙatar ibada a wannan gaba sama da kwanciyar bacci. A gidan babban ya Jamil, tun bayan tafiyarsu amininsa ya dawo gidan hankalin shi ba a jikinsa ba. Duk dabarar da matarsa ta yi mai don ganin ya sake ya bi su da addu'ar samun lafiya, abin ya ci tura, don kamar ingiza shi take yi akan ya ci gaba da saka damuwar a ransa. Sai ta zuba mai ido kawai don ita kanta tana cikin damuwar da tashin hankali wanda ita kaɗai ta san yadda take ji. Sai can tsakiyar dare ya shiga ɗaki ya tarar da ita kwance saman sallaya, can kan gadon ga Baby Zara tana bacci. Sai ya ji ta bashi tausayi. Don haka ya lallaɓa ya ɗaga ta, dama akwai nauyin bacci, don haka ba ta wani farka ba sai ma ta kuma lamo a hannunsa. Fita ya yi da ita ya kai ta ɗakinsa ya kwantar da ita, ya koma ya ɗauko Baby Zara ya kwantar da ita next to her mama. Shi kuma ya je ya yi ablution ya zo ya tayar da sallah, ya ɗau lokaci mai tsayi yana addu'a na ƙanwarsa da amininsa. Daga kan sallayar ya hauro ya kwanta shi ma suka saka Baby Zara a tsakiya. Kimanin kwanaki 3 aka ɗauka ana monitoring patients ɗin Germany kafin dokta ɗin ya yanke hukuncin kai treatment ɗin zuwa second stage, wanda a gefen baby doctor dole ta yi undergoing electroconvulsive therapy. Ba ƙaramin rikita iyayenta abin ya yi ba, don a gida Najeriya sun gama shirin zuwa, ciki har da Afzal da Bilal. Ƙin barin Bahajjatu aka yi don in ta tafi tana iya creating scene a wurin nan, kuma ƙasar Turawa ne ba su cika son hargitsatsen abu ba, sai aka bar ta a gida. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood